Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari Kashe Arna Duniyar Daka na 23. Cikin rashin fahimta Marwan ya ce, "Shi wa?" Ta ce, "Shi mana." Ya ce, "Shi wa?" Ya ƙare maganar yana murmushi ƙasa-ƙasa domin yanzu ya fahimce ta. Ta ce, "Sultan mana." Ya ce, "Waye kuma Sultan?" Tsaki ta don yanzu wani kunyar mijinta take ji, amma babu yanda ta iya, dole ta yi magana. Ta ce, "Muslim nake nufi." Ya ce, "Awo, ai sai ki fahimtar da ni. Yanzu kuwa ya bar London ya zo duba Ammin shi, ya koma Mali a yau." Ta ce, "Ok, please turo min number shi please, kuma ya jikin Ammi?" Ya ce, "Da sauƙi, ta ma fara magana." Ta ce, "Ok, a gaishe min da ita, gobe zan zo in duba ta." Suna gama waya ya tura mata number. Kira ta yi gabanta na faɗuwa sanda ta yi mai miss call har biyar ya ɗaga. Shiru ta yi, shi ko yana ta "Hello, hello" cikin faɗuwar gaba. Ta ce, "Hello Sultan." Dawowar shi kenan daga London, ya kwanta don ya huta. Lumshe ido ya yi amma bai iya magana ba. Ta ce, "Hello Sultan, kana ji na?" Ya ce, "Please wane ne?" Jikinta ne ya yi sanyi. Cikin sanyin jiki ta ce, "Matarka ce." Ya ce, "A gaskiya ina ganin number ba daidai ba ce. Ni ba ni da mata." Ta ce, "Haba mana Sultan, kana nufin har ka manta da ni Iman? Ka yi haƙuri please." Ya ce, "Hajiya, na fuskance ki, ke matar aure ne, ba na magana da matar aure, please ki yi haƙuri." Kafin ta yi magana ya yanke wayar. Tsaki ta yi ta ce, "Matsalar harka da yara kenan, gashi har ya raina min hankali." Shi ko suna gama waya ya kashe ta gaba ɗaya ya kwanta abin shi. Washe gari Iman ta tafi London. Direct asibitin da Marwan ya faɗa mata ta je. Tana zuwa ta tarar da Kamila na ba wa Ammi abinci. Bayan sun gaisa da Ammi, Ammi ta yi murmushi ta ce, "Ke ce surukar tawa?" Murmushi ta yi cikin jin kunya ta ce, "Ammi, ni ce, ya jikin?" Ammi ta ce, "Lafiya lau." Hira suka fara yi kamar sun taɓa ganin juna. Ammi ko jin Iman take har zuciyarta. Har misalin ƙarfe 5 Muslim ya farka daga bacci. Toilet ya shiga ya yi wanka ya fito ya shirya. Zama ya yi bakin gado ya ciro wayar shi ya shiga WhatsApp. Lambar Iman ya gani ta yi mai sallama. Basarwa ya yi har zai fita sai ya ga hotonta a kan DP ɗinta. Buɗewa ya yi ya ganta cikin jallabiya da gyalen shi ta yi rolling. Haɗa rai ya yi ya shiga status ɗinta ya ga hotuna, ta yi posting ɗin hotunanta. Kallo ya fara yi yana ɓata rai ya ce, "Yarinyar nan na wasa da ni, da aurena a kai take ɗora hotunan nan, wannan hoton, za a ji kanmu." Wani ya hango ita da Ammi sun yi bala'in yin kyau. Ya ce, "Kenan tana London ba da izini na ba." Kiran Ammi ya yi, bugu ɗaya ta ɗaga. Shiru ya yi, ita ko Ammi sai hello take. Tsaki ya yi a zuciyar shi ya ce, "Da iya ne da ta gane me nake nufi." A fili kuma ya ce, "Ammi, please in za ki yi hoto ki dinga saka hijabi." Tsaki ta yi ta ce, "An ƙi sakawa, ni fa ba Hafsa ba ne da take maka komai yanda kake so." Ran shi ne ya ɓaci ya kashe wayar. Ɗaga kai ya yi sai ya ga Iya tsaye da tire ɗin abinci. Ya ce, "Iya, so nawa zan faɗa miki ki daina irin wannan aikin bayan akwai ma'aikata a gidan nan?" Shafa sumar shi ta yi ta ce, "Ɗana, ɗan iya, babu abin da ya canza a rayuwarmu. Komai ka zama ba za ka taɓa canzawa da ɗan iyanka ba." Murmushi ya yi ya ce, "Na gode Iya." Ta ce, "Ka fi ƙarfin haka, amma da wa kake yin waya? Na ga kamar ranka a ɓace." Ya ce, "Da Ammi ne." Ta ce, "Ok." Ya ce, "Iya, ba na jin yunwa yanzu, zan shiga gari ni da Sulai don tabbatarwa ko jama'a na suna cikin ƙoshin lafiya, babu yunwa a tattare da su." Ta ce, "To a dawo lafiya, Allah ya taimake ka." Ya ce, "Amin." Yana fita Iya ta danna wa Ammi kira, tana ɗagawa ta ce, "Me ya haɗa ki da ɗan gidana?" Ammi ta ce, "Ikon Allah, gaya miki yayi, yaron nan akwai rashin kunya. Wai cewa yayi in zan yi hoto in dinga saka hijabi." Iya ta ce, "Da ke da wa kuka yi hoto?" Ta ce, "Ni da 'yata Iman."
Ta ce, "Yana nufin in za ta yi hoto ta dinga saka hijabi." Ammi ta ce, "To ina ruwana, ya kira ta ya faɗa mata, yaro sai miskilancin tsiya." Iya ta ce, "Babu ruwan ɗana, ni fa bana son ana mai faɗa." Ammi ta ce, "Eh, lallai kina da aiki." Sun ɗan taɓa hira kafin suka yi sallama. Ammi ta kalli Iman ta ce, "Ashe saƙo ya bani wai ki dinga saka hijabi." Iman cikin jin kunya ta ce, "To Ammi." Ammi ta ce, "Sai kin yi haƙuri da halin shi, domin ko ni ɗan kwana biyun nan na fuskanci ɗan iya sai iya." Iman ta ce, "Babu komai Ammi." Ammi ta ce, "Kar ki damu, in nayi sallah mu Saudiyya za mu wuce. Ina son na duba shaguna na ko suna nan har yanzu su ma kuma sai mu yi shopping ko." Iman dai ba haka ta so ba, ta so ne su wuce Mali don tana son ta ga mijinta, kuma gaskiya in ta kira shi baya ɗagawa ko message baya dubawa. A satin gaskiya ta fara gajiya da halin shi. Tana so ta gan shi su yi magana ta san matsayin da ya ajiye ta. Amma ba ta nuna wa Ammi hakan ba. Ta ce wa Ammi hakan ya yi. Ammi ta ce, "Ni business ɗina gold nake yi. Ina da shaguna biyu a Saudiyya, biyar kuma a Dubai. Amma a gaskiya ban san ko suna nan har yanzu ba. Kin san dai an daɗe, amma ina da tabbacin manaja ɗina za su riƙe mini amana domin suna da gaskiya da riƙon amana." Iman ta ce, "Ok, mu je kawai." Ɗan iya ko zagaye gari yake yana jin matsalolinsu, yanda suke da buƙata sai ya biya musu buƙatunsu. Wa'inda kuma babu abinci sai ya ba su. Ba ƙaramin farin ciki mutanen garin Mali suke ciki ba da samun sarki kamar Ɗan Iya. Sule ko mamakin halin irin Ɗan Iya yake ya ce. Sule ya ce, "A gaskiya Allah ya baka zuciya mai kyau." Murmushi Ɗan Iya ya ce, "Kai ma haka abokina." Hira suka yi ta yi har suka kai gida. A garden suka tarar da Ihsan ta zauna ta yi tagumi. Ƙarasawa Ɗan Iya ya ce, "Lafiya kika zauna ke kaɗai, ina Ilham ɗin?" Ta ce, "Ta shiga gari da ita da Asma'u." Ya ce, "Ke me ya hana ki bin su?" Ya ce, "Babu komai yaya." Ta ƙare maganar kamar za ta yi kuka domin kewar Ummi ya dame ta. Zama ya yi kusa da ita ya ce, "Ina son ki sake kamar gidanku. Ki ɗauke ni kamar ɗan uwa. In kina da matsalolinki ki faɗa min please, bana son ki sa damuwa a ranki." Rungume shi ta yi, kuka take yi da ƙarfinta, cikin kuka ta ce, "Na gode yaya, na gode." Ya ce, "Babu komai Ihsan, ki cire damuwar rashin Ummi a ranki amma ki yi ta mata addu'a." Ta ce, "Insha Allahu." Miƙewa ya yi ya ce, "Mu je." Sule ya ce, "Babu inda zani, zan yi hira da matata." Ya ƙare maganar da zama kusa da Ihsan. Tsaki Ɗan Iya ya shige ciki ya bar su zaune. Bayan sati 2 Marwan ne ya dawo Mali, har fat ɗinsu Ɗan Iya ya shiga ya ce, "Ashe ka dawo?" Ya ce, "Eh wallahi." Ɗan Iya ya ce, "Ina su Ammi?" Da mamaki Marwan ya kalli Ɗan Iya ya ce, "Kana nufin ba su dawo ba?" Ya ce, "A'a." Marwan ya ce, "To yau dai kwanansu 5 da barin London." Ya ce, "What?" Waya ya ciro zai kira Ammi sai ga wayarta ya shigo. Ɗagawa ya ce, "Ina kuke ne Ammi?" Ta ce, "Muna Dubai yanzu, jiya muka bar Saudiyya." Ya ce, "Kamila fa?" Ta ce, "Ai na ce su dawo da Marwan." Ya ce, "Amma Ammi kina sane an hana ki yawo amma kika ƙi." Dariya ta yi ta ce, "Ka bar ni, tunda wahala bai kashe ni ba to ina da tsawon rai insha Allah." Ya ce, "To ai da kin tafi ke kaɗai." Ta ce, "Eh to na ƙi, kana son ta kake wulaƙanta ta. Ina sane na hana ka. Ina sane kuma na kai ta." Kashe wayar ya yi rai ɓace ya bar ɗakin Marwan. Wajen Dad ya je ya zauna suna hira da Mami. Ammi ko ta je ta ga shagonta ya haɓaka domin duk wani riban da aka samu Na tsawon shekaru sun bata, sun ce sun daɗe suna neman 'yan uwanta. Godiya ta yi sosai sannan suka fara shopping. Komai ta gani sai ta ɗaukar wa Iman har rigunan bacci. Ita ko Iman zuwa yanzu ta fara tsoron haɗuwarta da Sultan domin Marwan ya faɗa mata ya yi fushi sosai. Sati 3 suka yi sannan suka komo Mali. Sanda aka yi wa Iman gyaran jiki ta yi kyau sosai. Sai dai babu kwanciyar hankali. A part ɗin Ammi ta zauna. Ɗan Iya da ya samu labarin sun dawo ya zo part ɗin domin su gaisa da Ammi. Kwance ya ga Iman saman cinyar Ammi. Lumshe ido ya yi ya kuma buɗewa, amma sai ya basar kamar bai taɓa ganin Iman ba. Har ƙasa ya duƙa suka gaisa da Ammi. Cikin fara'a ta amsa tana yi mai tsiya domin Ammi wayayyiyar mace ce. Iman ne ta zauna ta kalle shi sai ya ɗauke kai. Jikinta ne ya yi sanyi, cikin sanyin jiki ta ce, "Ina yini Sultan?" Lumshe ido ya yi ba tare da ya amsa ba. Ammi ta ce, "Ana gaishe ka." Ko buɗe ido bai yi ba balle ta sa ran zai amsa. Ammi ta ce, "Ikon Allah, barci ya." Sule da shigowar shi kenan ya kwashe da dariya ya ce, "Babu barcin da ya yi, yana nufin ki bar maganar kenan." Ta ce, "To haka yake shi?" Sule ya ce, "Ammi, ɗan iya sai iya." Ta ce, "Haka ne." Shiru Iman ta yi tana kallon shi, shi ko ko buɗe ido bai yi ba. Can anjima ya miƙe ya bar ɗakin ba tare da ya kula kowa ba. Yana barin ɗakin su Ilham suka shigo da Ihsan sai Kamila. A jikin Ammi Iman ta kwanta. Ita ko Ihsan ta zauna a takure domin Iman na wurin ba ta sakewa. Ammi ne ta lura da ita ta ce, "Ihsan, Ihsan, zo mana, zo ki zauna kusa da Amminki." Murmushin yaƙe ta yi tare da miƙewa, tausayi ne ya kama wanda ke ɗakin. Idonsu na haɗuwa da Iman. Iman ta sakar mata murmushi. Zubewa ta yi gaban Iman ta fashe da kuka. Cikin kuka ta ce, "Aunty, please ki yafe wa Ummi, please." Iman ta rungume ta ta ce, "Kar ki damu, komai ya wuce." Hira suke yi sosai suna raha da juna, amma kwata-kwata hankalin Iman baya gunsu. Sai misalin ƙarfe 8 PM, bayan kowa ya yi sallar isha, su Marwan da Sule suke fara patrol part ɗin Ammi. Gajiya ta yi da ganinsu ta ce, "Ilham, tashi ku wuce, ina ga zance aka zo yi gurinku." Murmushi Ilham ta yi cikin jin nauyi Ammi ta ce. Miƙewa suka yi sai garden, kowa ya zauna da saurayin shi.